Ke kin haɗa da kayanki?
Ban haɗa da shi.
Ke da ki duba ko kin ninki da kayanki.
Na ce miki ban gani ba, je ki duba da kanki mana.
Ke me yasa kike da taurin kai ne dan Allah?
To mene miki? Ko dan dai kawai kin saba takura mana, me aka yi miki?
Ki suna kin zuzzubura min baki ina.
An zumbura miki bakin tambayar na gaya miki ba ni da
Ke? Me haka?
Ina da ina shawara da saƙon.
Kawo mu me?
Ba sa nan ne?
Me haka?
Saƙon da Umma ta ce in kawo mata ta tafi ta ce in kawo mata tsaraba.
Kina da hankali kuwa? Wannan wannan ke yi. Kuma! Ki amma baki da hankali ko? Kawai shi kenan sai ku tashi ku je ku kawo mutane albasa? Wani ta ce tsarabar? Duk kun tuka gida da ɗoyi da Allah da wari? Ke kin yi gidan nan ya kama da albasa?
Hashim, tsaraba ce Umma ta ce a kawo mata.
Yana kuma da Allah mai shi Allah. Shi sa tun kafin da mutum na fara jin ɗoyi yana tashi. Kawai sai ku je ku kawo mutane albasa da Allah zo ki fita. Da Allah zo ki fice da Allah. Haka ake tsaraba mu irin wannan kalan mu ce? Da Allah mai mutu ki fita kin ji ko? Ha? Haba. Kaga sakariya? Kawai sai ku je ku kawo mutane wani albasa? Ko an matsa ba ku je ku mutane sata.
Nawa. An bebi na. Ni kuwa ya katse. Ya labarin sahibinki, masoyinki, abin ƙaunarki, wato Salim.
Umma ni wai suke son maganar Salim gaskiya ba na so.
Yes, mom.
Hello. Acim acim.
Ya aka yi?
Ana cinene na.
To ya aka yi ne mom, me labari?
Ito, ai kai zan ce ya labari, ai labari na kun ka Hashim.
To alƙawari na mai.
Alƙawari? Alƙawarin me fa Hashim?
Haba mom, kin manta da alƙawarin mu ne ya aka yi ne?
Alƙawari da gurin ka.
Mom, mom.
Acim acim acim. Wani alƙawari?
Haba mom, ya kika manta da alƙawarin mu da na ce miki ga abin da za a mun kokarta a nemo.
Oho, magana makullin mota? Juya kai rawa kai disco ka tashi.
Yeah. To ya aka yi?
Balalo.
Mom, to ya ni ne labari?
Wato Hashim labari mai daɗi ne. Ai alƙawari na cika shi.
Daidai.
Ka san abin da na yi? Wayo ne wa Alhaji. Sai na ce mishi ya bani mukulli za ka kai ni unguwa. Kaga shi kenan yanzu ina baka sai ka tafi gurin fatin naka ka je ka sakata ka wala ka bararraje. Ni da dama ma Qur'ani sai mu tafi tare. Allah mu disco.
Ki dai bari dai in je in dawo. Na saki fati.
Menene? Yo menene mu tafi tare?
Ya ne.
Jins ne ina da su sai in sa mu je musu. Allah ne wallahi da hanyar da zan bi kurfa kurfa mu haɗi baki sai mu tafi mu je mu sha diskon mu tare da kai da sauran jama'a mu da to ko kuma ban samu bai da ka tafi kai kaɗai.
Au, na manta. Ba kya nan kika yi baki wannan tsama suka zo suka kawo miki wai tsaraba.
Tsama tsama.
Akwai tsamayen da suka wuce.
Lalle ka gama raina su wallahi.
To wata tsaraba aka kai miki.
Wace irin tsaraba?
Albasa. Wai albasa. Hajiya wai ki ci dai albasa mom.
Albasa?
Ni albasa.
In ce ko ba karɓa ba.
Hau, mahaukacin yana yi. Koras ne da albasa nace su suka je can su ne matsayata me za mu yi mu da wata albasa.
Albasa?
Ƙwarai kuwa.
Eh to na yarda ko albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wannan shi ne da ake faɗin karin magana. Yanzu ni Zulai za ta ciwo mutunci. A je har ƙauyen ta rasa tsarabar da za ta bayar a kawo min sai tsarabar albasa. Eh, ko da ke ba mamaki. Ganin yadda mijinta yake juya Alhaji shi ne kuma take sa ta juya ni ko wallahi ƙarya ta sha ƙarya. Tsiyar matsiyaci kenan. Wallahi ko ka sa matsiyaci a cikin tandun mai wallahi a bushe zai fito. Saboda bai saba ba da arziki. Wallahi duk inda matsiyaci yake sai ya nuna maka tsiyarsa.
Wa ya gama gozarsa.
Amma ba komai. Na san maganin su gidan ta taron wallahi. Daga ita har ƴar tata. Shi kenan yanzu ka je.
Idan ka shirya kai wanka ka gyara, sai ka zo ka karɓi makullin motar, sai mu shirya fakin. Yanzu dai idan har na samu hanyar da zan wuce ka, sai mu tafi diskon tare. Idan kuma babu hanya, sai
Abba ma kawai ki dai ki dai wani ki kawai din faza amma ki bari kawai ki zama ki na baki labarin ya albaran kawai.
to ka je kana sai karɓi ke Zan tafi.
To kin wani shiru kin tsaya.
Sarkin masoya kenan.
Ke kuma abin hadda zola?
Haba. Kai ma ka san ai ba zuriya ba ce. Su ne ke kan ja ragaman mu zuwa aljanna.
Ke dai baki rabu da magana a sarƙaƙe a lankwashe a cunkushe. Wanda sai an tambaye ki sannan ki warware.
Ai na san ba wai rashin fahimta ne yasa kake cewa a sarƙaƙe ba. Saboda kawai na san duk abin da na faɗa ka riga ka fahimta, su kake ku dinga jana. Saboda kawai da hirar mu ta faɗaɗa irin dai raha da dai sauransu.
Eh to, rabi da rabi na ɗan fahimta ban fahimta ba.
To shi ke yanzu ina so da ka amsa wannan sunan sarkin masoya.
To shi kenan na ji, na'am, ke ma kuma sarkin kyawawa sarauniyar kyau.
Kaka sa kyawawa su mu rubdugu.
Kyawawa ba su miki rubdugu ba.
Ah, nan kaga ban iya raha ba ko? Ni ma sai na faɗa.
Allah ba dan baki yara ba ne, faɗin duk abin da ki faɗa. A shi kenan, a wallahi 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 na je na ga baba to.
To ni ka san me nake so?
Me kike so?
Tanke-tanke a don silan faɗa ne, doke-doke dogon tsumin faɗa ne zagadaye. Hakika zagadaye. Hakika zagadaye. Yara manya kowa ya daina ƙarya, masu ƙarya kulu ido ya ƙwarya, babu kunya idan su si ta zariya. Mai kira ku guje wa shirya ƙarya, ƙarya. Hakika zagadaye. Juna kaina arna. Mu kanawa garin muna da daɗi, zazzagawa to sai ku daina kauɗi. E muwala a duniya da faɗi, Danke adon silan faɗa ne. Doke-doke rugun tsamin faɗa ne zagadaye. Hakika zagadaye.
Ai abin da suke yi mun goma ba.
Zo Sadiya.
Wai dan na ce mata wai ina ɗan kwali na ɗan uwan wannan, wai shi ne wai saboda take sa wai yi gaggaya mun magana wai ita bata gane ba.
Ina jin ku. Ke Zainab, ke ce ƙarama. Dole ne ki bi ƴar uwarki, uwarku ɗaya ubanku ɗaya. Ni na haife ku. Amma kamar kuna ganin hanjin juna? Abu ƙanƙani sai dai in dinga jin ku kuna hayaniya. Bin na gaba, bin Allah. Kuma daga na gaba ake gane zurfin ruwa. Dole ne ki bi ƴar uwarki a matsayinta na yarki, ki rungume ta. Amma ba zan yarda da irin wannan ba. Dole ku shaƙu, ku so junanku, ku ƙaunaci junanku, ku samu daidaituwa da fahimtar juna a tsakaninku. Da mu ne yau, ba mu ne gobe. Bayan ba ma doron ƙasar nan zai janyo ku so junanku, ku yi zumunci, kun haifafa, ‘ya'yanku ma su haɗu su yi zumunci. Ku zama tsintsiya maɗaurin ku ɗaya, shawararku ta zama ɗaya a tsakaninku. Kun ji ko?
Mama, mu sake ba insha Allah.
Ke Zainab ke ce ƙarama, ke ce fitinanniya, ai kin san yarki ce. Ko da kin ganki katuwa haka kin ɗauko jikin mahaifinki. Girman jiki ba shine girma ba. Kin san yarki ce. Haka ma kin ɗauko jikin mahaifinki kin yi zangame miya tabarkalla bismillah, in an ganki sai a zaton ke ce ya ita ce kanwa. Sai kin riga ta ma tsufa.
Oh, sai ta riga ni tsufa.
Dama hayaniya daga gare ki ne, to ki daina.
Amma ita ce take takura min ina karatu.
Umma, wallahi a dama kin san ba ma faɗa ko.
To ai ni ma shine na gani.
Ita ce dama ta ɗauka da zafi.
Ai ke kika zo kika yi min masifa.
Ba masifa fa dai mata ba.
To ya isa, ko ta miki masifa ayyar ki ce. Eh, ayyar ki ce ko ta miki masifa.
Mun shirya?
Barka. Salamu.
Umma.
Kun dawo?
Mun dawo.
Sannun ku. Kar ku zauna, kar ku zauna. Yanzu maza ku shiga. In kun dawo ku yi min bayani. Me ya faru ne?
Ba komai.
A'a to na ga kayi tagumi kayi shiru.
A to wala ina tunanin yadda zamani ya murɗa ya canza ne. To za gani na yi idan kin kula yaran ‘yan mata kamar su Sadiya nan ba idan a da ne tantani tantani ba suna ɗakin mazajensu. Amma yanzu sai ka rasa, sai ka yanzu ka kalli Sadiya. To ita fa ba wata ma da cikakken manemin ma tukuna tsayayyen mutum wanda yake ballantana kuma Zainabu. Ni wani abin ya zai da ban mamaki.
Ai idan ka lura yanayi ya canza. Ba kamar da ba, da auren wuri ake, yanzu ko yarinya sai ta yi karatu, ta san baƙi, ta san fari, ta samu Arabic ɗin. Sannan a yi mata aure, ta san yadda za ta zauna da mijinta lafiya da mutane lafiya. Amma da ɗin nan ba karatun ake ba, daga auren da yarinya kuma a je auren bai kai ko ina ba ya mutu. Yanzu in ka lura za ka ga zaurawa sai ka ga 10.
Gaskiya ne fa.
Duk yara ƙanana babu karatun. Za ka ga kuma ga 'yan mata a tsaye.
Wannan tunani naki haka ne. In kin lura yaran yanzu suna da karatu mai ƙarfin gaske.
Gaskiya ne.
Hasali ma dai in sun je gidan mijin sai dai ƙaddarar rabuwa kawai ta don suna da karatun da suka sanya za su zauna da mijin. Suna da karatun da suka san menene haƙƙin Allah a kansu.
Gaskiya ne.
To amma kin ga tun iyayenmu da kakanninmu karatun arabiyan ma da addinin bayinsa ake babban lantana na boko da su sun ɗauke shi halaka ne. Da abin da suka ɗauka da kafiri da ɗan boko duk ɗaya ne. Da kuma ba komai ba ne. Kin san dama Hausawa sun ce ko kuma ba ma magana ce ta nasi. Magana ce ta nasi. An ce mutum shine yana gaba da abin da bai san shi ba. Al'insan adu ma jahila. Ai dan adam yana jahiltar ko yana gaba da abin da ya jahilta. Bai san abu ba saboda kan rashin saninsa sai sa shi gaba da shi. To jahilci ijawo waɗannan mutane suke ganin cewa su bokon nan rayuwa ce a ciki. In ka yi shi ko banza za ka tsara mutuncin kanka.
Gaskiya.
Za ka koyi sana'ar yi. Ka samu rayuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, za ta kare mu kare adallanci ba. Allah ya kiyashe mu
Amin, amin.
Amma dai batun Sadiya da Allah ya sa suna da ƙoƙari daga ita har Zainab suna da kwanya. Idan suka haka kammala sauke alƙur'aninsu, tunda yanzu kin ga ta jiyo tana karatun kuma tana yin hadda. Tana yin hadda don ta yi nisa a hadda, don ta shiga ma'ida ma. To kin ga tana kammala saukar karatunta, to aure za a mata.
To Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alhairi.
To amin.
Ni ma ai na fi son haka ɗin.
To ai takamar ya mace dai da wata bunƙasar ta da kwanciyar hankalinta a ce tana gidanta ba gidansu ba.
Gaskiya. Gaskiya.
To ni zan koma, zan fita.
Da ka dawo.
Nake kewaya mu ɗan gaggaisa da mutane.
Ka ce za ka gurin hira.
Yau a dai gaggaisa da mutane.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
A da lafiya. Amin wa alaikum salamu. Baƙon safe ya sauƙi na yamma. Sanda zuwa.
Yawwa.
Sanda zuwa.
Yawwa.
An ɗauko maka.
A yi tabarma ba. Ce shi kan ɗauko tabarma kai. Haka kurin ki zo ki ce yanzu an matsa ni sai ki ce na zo na saki aiki a cikin gidan sa.
A'a, ba zan ce ba. Ba zan ce ba.
Ina kwana?
Lafiya Na gajiya.
Na gajiya. Lafiya.
Sanda zuwa.
Yaya gidan?
Lafiya lau.
Madalla. Na ji labarin an ce yayin da ya dawo.
Ya dawo.
Dama labarin na samu. Kwarai da gaske. Ai tun da
Baka ji ina cewa bakon safe ya sauke na yamma ba?
Eh. A to. Ai yanzu banda ma kin yi wannan yar dabara. Dama ƙyale ki ne kun da zama miki da kallon ki so ne kake shi bata bawa. In na tashi zuwa daga nan zuwa yamma ko dare ko gobe sai in zo miki da amarya ita ta shiga ɗakin ta ɗauko tabarma ta zo shi guda. A to.
An ba ta iya zama a gidan nan ba, gadon ari sai fanna, ramin kura sai 'ya'yanta.
Yo ai me kake ke kuma rigima ni ba san ki da rigima ba. To alhamdulillah. To ina yayin na ciki ne?
Baya nan, ya fita.
To.
Ya fita, sai dai watakila ko kafin ka fita ma ya shigo.
Haka ne.
Amma ya fita.
Haka ne, to ai kuwa Allah da ikonsa ina zaton dole sai dai in na fita in sake ƙoƙarin dawowa.
To ba laifi.
Tunda yanzu akwai inda zan tafi, ni na gani ne dai kawai kada ma wayan ɓata lokaci. Dan in na tafi ƙarshen ta sai na yi dare kuma zan koma gida.
Gaskiya.
Saboda haka idan ya dawo kya gaya mashi na shigo amma zan dawo. In Allah ya yarda.
Za a gaya mishi insha Allah.
Kwarai kuwa.
Za a gaya masa.
To yanzu ba zan bar wani abu ce bare bare ko?
A'a, za ka bari mana.
Ai ba zan bari.
Mai gida ya shigo ne? Ya fita haka nan?
To yanzu shi yadda ya fita ba ce bare tafi je haɗu ba?
Shi nashi unguwa ya tafi.
To ina yaran suke, ina Sadiya?
Zainab da Zainab, Sadiya. Sadiya.
Na'am.
Da Zainab ku taho gaba ɗaya. To. Sai na cikin ɗaki.
A wuce nan, wuce nan, nan zaki wuce. Wuce ke ma zai wuce.
Baba ina kwana.
Ha idan me ma zan gaisa da su tukuna. Ai bai kamata ma na saba yi.
Me zai hana kai da 'ya'yanka?
Kai, ku wato ku yanzu nan idanunku kenan? Na ce idanunku ne haka? Ba ku san fushi nake da ku ba ko? Yaushe rabban da ku ɗauki ƙafa ku taka ku je gidana? Kin san ku rabban da in ga yaran na gidana? Ni na ma manta kwata kwata. Rabban da in kansu za su idona a gidan nan na manta.
Menene abin da yake hana ku zuwa gida? Kin ga har mai gadi na sa nake ce da shi kaga zuwan su Sadiya, kaga zuwan su Zainab, ya ce shi bai gansu ba. To shine yanzu nake tambayar ku me yaushe rabon da ku taka ku je gida.
Ku gaya mishi mana.
Babu komai.
A ga yawa ya ba komai. Ku yi mun bayani kai menene abin da yana ku zuwa gida.
Ki amma baki da hankali ko?
Kawo ba komai, dama aiki wani aiki muke a gida.
Aiki ba dan uwa ki. Mu za ki ga aiki?
A dama kawo karatun jarrabawa muke yi shi yasa.
To shikenan. Kin ji kawai hujja da zan iya riƙewa in yarda da ita kenan. Jarrabawa shikenan na yarda da wannan. Amma daga yau sai yau. Duk lokacin da kuka ji kuna son ku taka ku je gidan nan ku taka kafa ku ce. Idan wani abu kuke buƙata ku yi musu bayani can na zo a mun bayani. Ko in kira ku in ba ku ko kuma ni in zo in kawo muku har nan inda kuke. Menene? Ba na son lalata. Ba na son lalata kun ji ko?
Kawo.
To ni zan koma. Zan wuce ni sai na dawo. Sai na dawo an jima. Idan ya zo don Allah ya gaya mishi.
To shi kenan.
Eh. To madalla, madalla sai na dawo.
Ka gaida gida. Ban da abin ku. Sai ku gaya mishi ga abubuwan da ake ke muku a cikin gidan. Amma tun da ba za ku gaya mishi ba, sai ku daidaici in yana gidan sai ku shiga. In kun an ce muku baya gidan sai ku juyo ku tafi.
Amma ni fa dama na ce ba zan ƙara zuwa gidan kawu. Na daina zuwa sai dai ko.
Ni wallahi ba zan kuma zuwa ba.
A'a, dama kin faɗa kin ce ba za ki kuma zuwa ba. Ɗa baya son wulaƙanci.
Kin san abin da za a yi Umma, tunda kin ga jibi sallah ko? Idan ka yanka rago sai ki ba mu nama sai mu kai. In kuma baya nan gaskiya ba za mu shiga ba.
To shi kenan.
Sai mu kai naman sallah ko?
Sadiya, ya kike?
Sha ba. Ciyawa ba ta kada ku sai riya ne. Ina mutumin?
A'a, ai shi na biyu kuwa. Kin san an ce duk gunda aka ga zara dole ku a ga wata.
Amma ban ga watan ba sai ga zaren.
To, ko da yake bata ɓaci ba, tunda na samu zara. A dama abin da ke tafi da ni shine ya kamata ɓera da ƙadangare su zama abokan juna.
Ban fahimta ba.
Kin san ɗayan yana ji baya gani, ɗayan kuma gani yake baya ji.
Don Allah sha ba ka fito min a mutum.
Abin da nake nufi a nan, Sadiya, kin san ɓera ya san kukan mage amma bai san ta idan ba. To kin ga kuwa da za ta yi shiru da sai ya zo hau wurin ta kama shi. Amma shi ko ƙadangare ya san ta ido amma ko bai san kukan ta ba. Da kukan kaɗai za ta dinga yi bai ganta ba har sai ta cinye shi.
Saboda gaskiya wannan Hausa taka ta min tsauri da yawa.
Tun da taki da Abdul ta zama ɗaya shine ni kuma nake so wurin,
A to shikenan sha ba ka samu damuwa. In Allah ya da kuma ya zo cikin sauƙi. Ka shiga gida? Ita ma zan mata bayani.
amma ko da na ji daɗi. Na gode.
Zo mu fasa mana. Baby, da Hausa fa nake magana, ku zo mu tafi mana.
Da Allah malam, ka gane ka ja tsimman guntuwar rayuwa ka tafi daga ganin mu ka san ba kalan shirgin ka ba ne. Zainab, zo mu gaba.
Oh my God, I'm not talking to you. I'm talking to a young lady.
Da ke da 'yar uwarki. 'Yar uwarki ta zo ta min bayani. Amma ke baki min bayani ba sai nun kufurci kike sai bishi kike yi. Menene? Ko baki tare da Hajiya mutum ba ne? Ba ta nan. Amma shine ki buɗe baki ki min bayani?
Wallahi Umma ko da na je baki ga wulaƙancin da Hashim ya min ba. Wai mu ne kalan albasa, wai mun cika ma gidan da wari, mu ne talakawa, ya ci min mutunci kamar ba ɗan uwana ba.
Hashimin? Eh? Wallahi ƙarya yake. Uwarsa ta ci albasa. Kakansa ma ya ci albasa don uwarsa. Ƙarya yake yi wallahi.
Umma, ni ba zan ƙara zuwa gidan kawu ba wallahi.
Mu kuma ba matsiyata ba ne. Wallahi tallahi. Mu ba mu gaji tsiya ba. Kuma ta sani na san da ita Ramatin. Tun zuwan ki ana baki tsaya fushi ba. Da sai ki gaya min ɗauki gyale na. Mu ane mana haka? Ai ni ta sani ni tuji Ce babban tsuntsu daga kyankyasa sai tashi. Ta san ni na santa. Wuce ki shiga ciki. Wuce. Ina nan kujera ce ni. Za ta zo ta same ni ko kuma ni in je in same ta. Yau mu ane mana irin wannan? Ane mana irin wannan?
To da fatan dai saƙon ya same ki ko?
Ta gaya min.
Haka nake so. Kuma kin ga shikenan. Mun zama 'yan gida ɗaya kuma abokan juna.
Gaskiya haka ne kawai. Ina Abdullah?
Abdullahi bashi a gida. Kin san yanzu zuwan ne za mu dinga yin haka haka. Wani lokaci kuma
A tare.
ina fatan dai abin da na ga ana bawa Abdul ni ma da fatan.
A insha Allah, ai tunda ta gaya min na ji daɗi da ta gaya min kuma na amince.
Sako ga idanun duniya yau mun zama shakalle. Sakon madara, saƙon zuma, saƙon sinkairi ne. Sako ga idanun duniya yau mun zama shakalle. Sakon madara, saƙon zuma, saƙon sinkairi ne. Na hau matsayi annin nabi sarki a fagen ƙauna. Gogo da tilar so zai bare zai ta da bakin raina. Tafke shi ki fada ko rama kin kau da bakin raina. Kin nuna bajinta an gama na baki aminci na. Sona da kike ya tabbata na yarda kina sona. Sabon madara, sabon zuma, sabon sinakairi ne. Sako ga idanun duniya yau mun zama shakalle. Sabon madara, sabon zuma, sabon sinakairi ne. Aure na fi so lasan zuma daɗi ya fi ruhina. Lafazin da nake yi kin jiya tarke ki zubo kaina. Zafi sai ya ƙone zuciya bai saki gabaci na. Zancen da muke yi bai wuce aure muka tattauna. Hangen da nake yi ke nake hange a idanuna. Sakon madara, saƙon zuma, saƙon sinakairi ne. Sako ga idanun duniya yau mun zama shakalle. Sakon madara, saƙon zuma, saƙon sinakairi ne.
Kairi ne. Sako ga idanun duniya yau mun zama shakalle. Sabon madara, sabon zuma, sabon su na kairi ne.
Sanda zuwa baba.
Abba sanda. Sanda zuwa. Ku je ɗaki.
Na dai tuni ina ɗan tunane-tunanen waɗansu abubuwa haka dai da suke ɗan faruwa a rayuwa. Yanzu misali, ke ce kina so ki tuwo, kuma gagarinki komai ya haɗu, sai dai baki da rariyar da za ki tankaɗe. Sai kika aika ɗaya daga cikin maƙota su baki aro. Haka ne? Sai suka baki. To kina cikin morar wannan rariya, kina cin amfaninta. Sai masu ita suka buƙaci a basu. Mai ita suka aiko suka ce ki ba mu kayanmu ko za mu karɓi kayanmu. Za ki jawo shi?
Sai in ba su.
Ba za ki jawo shi ba ko? Saboda ba taki ba ce.
Wani.
Aro aka baki. To sai ki ɗau haƙuri. Zulai Allah ya karɓi kayansa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai co.
Kuka ne abin yi ba. A gode wa Allah tunda ta mutu tana cikin da'irar musulunci. Abu na biyu, duk wani koke-koke ba namu ba ne. Ki shishirya, bari in je in nemo mota sai mu zo mu tafi. Eh, sai na zo.
Ta samu kanta yanzu. Za ku iya zuwa ku same ta sai ta gaya muku address ɗin gidansu. Ko?
Ai ka ji shi abin da nake muku bayani akai kenan. Wato ni yanzu abin da nake gani, ni ina ganin irin wannan maganganun ba magana bace wacce za mu yi ta a gida. Magana ce wacce ya kamata mu nemi ofis, musamman kai ofis ɗin. Sai mu zo mu zauna mu shirya duk abin da za mu shirya. To wani ɓangaren da ya sa a ce Alhaji Umaru, a ce yara wai yaro ya gama makaranta, wani firamare ya gama, wani sakandare ya gama, wani makaratun gaba ɗaya ne ba. Wai amma shi kenan kuma hukuma ta zura idanu, yaran nan ba san komai ba, daga caɓa sai wani bumburutu. Wannan kuma aiki ne na hukuma ya kamata a ce a hukumance da kuma irin matsayin da ƙasar take ciki da arzikin da Allah ya ba mu, a riƙa tallafawa yaran nan suna yin karatu, a riƙa musu scholarship ɗin nan. Scholarship din aka biya musu za su je su karatu. Ko ba haka ba ne? In ta kama ma a kama da ƙarfin tsiya, da ƙarfin tsiya kamar yadda aka yi da can, a kai shi makaranta ko a kai shi aikin ɗan sanda ko soja, amma a mai gatan biya mar kuɗi a tsaya masa sai, ko ba haka ba ne? Saboda haka kai zaka shirya mana, sai mu zo ofis ɗinku mu zauna, sai mu rubuta mu aika musu. Ita ba gwamnati dama fa rubutu take so, ba wai surutu ba ka je ka shiga ido kai ta zage zage mu. Ko ba haka ba ne? To yanzu kai zaka shirya mana lokacin da ya kamata mu zo mu ko kuwa in ka shirya kai mana waya kawai, ba shikenan ba? To Alhaji Umaru, wannan mai sauƙi ne in Allah ya yarda.
Kuma za mu shawo kan matsala. Eh, za mu shawo kan matsala. Sai na zo. Eh, sai na zo. To madalla. Sai na zo. To madalla. Sai na zo. Barka da. Lafiya. Lafiya lau. Barka da aiki. Lafiya lau.
Ko kai Alhaji Usman?
Ah, ni.
So dama ni police ne.
To, ko Allah.
Daga asibiti ne.
Asibiti?
Eh.
Lafiya dai?
A lafiyan ke. Wato wannan wanka ne suka yi artisan akan hanya.
Kan hanya?
Eh.
Subhanallah.
Ana ce masa Alhaji Suleiman.
Alhaji Suleiman.
Alhaji Suleiman Ami.
Eh, haka ne.
Mun samu wata yarinya mai dan hankali a ciki. Suke mana bayanin aika dan uwansa ne.
Yayana ne? Inna lillahi wa inna.
Yana buƙatar.
To yaya abin yake, yana emergency ne ko kuwa?
A da sauƙi dai, ba wani.
Wani asibiti ne?
Asibitin Nasarawa ne.
Ikon Allah. Na gode. Yanzu kuwa, yanzu kuwa insha Allah, yanzu kuwa. Na gode, na gode.
Sannu zuwa kawo.
Yan sannu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Zaro, sannu. Subhanallah. Wannan kuma shi abin da ya faru. La ilaha illallah. Wannan zai mota kice haka? Ina shi wannan ku yake?
Ina can ɗaki.
Wa ɗaki?
Wannan ɗakin na kusa da mu.
Na kusa da mu? To. Ina zuwa. Yawa, sannan aiki. Yawa. Mun zo mun da lafiya ne.
Kai ɗan uwansa ne?
Eh, ni kaninsa ne.
Sai ku yi haƙuri.
Allah ya bincika.
Wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka.
Salamu alaikum. Na gajiya. A lafiya. Ya gari? Lafiya alhamdulillah. Nan kala. Saduwa ta wuya.
Ya haƙuri kuma.
Allah haƙuri malam, sai ma'aiki.
Allah ji kanta.
Amin amin. Amin amin. Ashe ka samu labari.
Wallahi ai daga can ƙauye, can cikin gari ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Sai ake ga ake ci ai an maka
Sosai kuwa. Wallahi kwa na gode ƙwarai. Sannu kaji. Na gode ƙwarai. Na gode ƙwarai. Madalla. Madalla. Abun ai sai haƙuri.
Wallahi Allah.
Eh, sai haƙuri. Madalla.
To ai inda muka fara kuka daga nan yanzu in muka je za ma mu gaji.
Kin san halin mutane, in ba tun daga nan muka fara kuka ba za su ce muna son A'a, ni dai kan mu fara kuka daga nan.
Mu bari sai mun je. Ha, to shike.
Duk da aka waɗannan matan gidan sunan za su je, ba ma sai na tambayi kowa ba a garin nan. Bari dai in bi su.
A haba. Menene kun haƙuri?
Ya kamata ku dinga ba.
Za su ba. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, ku je gidan, ku je gidan, ku je gidan, ga mu nan. Abu ai sai haƙuri, haba.
Addu'a ya kamata a
Kaji mata. To wasu abin imanin su kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da Ya
Kare ma. Na gajiya. Lafiya alhamdulillah. Alhamdulillah.
Da Allah dama ina tambaya ne gidan da aka yi rasuwa.
Gidan wani ne.
Ai wajena ne.
Ai gidansa ne ai.
Ai wajena Sannu ko?
Ya muka ji da haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah ji kanta.
Amin, daga ina?
Allah gafarta mata. Daga birni nake.
To lafiya ko?
A lafiya kalau, sai dai ba lau ba.
Sun samu labarin rasuwa ko?
Eh, sun ji, amma ko mun to akan hanya ba ɗina sun yi accident.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Suna can hanya.
Ka ji kuma wata ko?
To yanzu ka ya me kamata a yi?
A'a, yanzu zo mu je gidan sai in ga Lubabatu.
To.
In ya so sai mu tafi birnin gaba Bismillah.
To shikenan.
Sai zuwa raka ku.
Yawwa, zo
mu je, mu je, mu je.
To, dakata tukuna. Ka ku sanar da Sadiya batun tafiya?
Ban gaya mata ba. To ai abin da yasa na ga cewa tafiyar ba daɗiya za ta yi ba. To kaga ko da bata sani zan iya zuwa ma in dama ba bata sani ba, so kaga.
Ka san fa Sadiya tana son ka.
To kuma kakkamanta Ni yadda nake son Sadiya, yadda nake ƙaunata da yadda nake mata, ai ita ba ta mun, kai kanka ka sani.
Ina son ka gano wani abu guda ɗaya. Sadiya yarinya ce wacce ta fito daga gidan tarbiyya, wanda dole ne kuma ta nuna wannan tarbiyya, kuma ka san su mata sun gaji kunya tun wurin Nana Hauwa.
To,
Yana da kyau ka sanar da ita kafin ka gaji. Ba matsala.
Ah,
Ita Zainab ba abin da ya same ta.
To.
Ba abin da ya same ta, ba ta da matsala.
To.
Sai dai ta dan samu problem kawai, cikinta ne ya bugu. Kuma ya kama lalle sai mun mata operation.
Operation?
Yes. Saboda haka akwai form da za ka sa hannu idan ka amince.
To. A ba da gidan amincewa bayan na riga na gama amincewa. Ni ne ubanta ai, an na gama amincewa. Eh. Ƙwarai da gaske. Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya.
Sai kuma wannan abubuwan da za a yi aikin da su kenan, su za mu su muke buƙata.
To. To yanzu wannan zan siyo?
Eh.
In je in siyo su tukuna.
Kwarai kuwa, idan ka so su sai a yi aiki.
To, to, to ni abin da ke so likita. A shirya duk abin da ya kamata da na zo kurin a bani fom ɗin sa hannu.
Ba problem.
Eh.
Yes, you are welcome.
Bari in je in same su da sanar da su sai mu wuce je su.
To shi kenan.
Amma yaushe za a aikin gobe kenan ko kuwa?
Ai idan ka kawo yau, to in an jima za a yi aiki.
Eh. Gobe, kan gobe na ce a can.
A gobe ga okay.
Eh.
To idan ka kawo yau, gobe da safe za mu yi aiki.
To. To shi kenan sai na dawo.
Yawa.
To sai na dawo. Da Allah sai na dawo.
Yawa.
Ina jiki.
Sadiya, da sauƙi. Ya muka ji da haƙuri, Sadiya?
Haƙuri sai ma yake.
Sannu Sadiya. Sannu mu da haƙuri.
Kawo ma tare muka zo, yana wajen ganin likita ne.
A'a. Sannu mu da haƙuri. Allah sa a yi da daɗin Ubangiji.
Hajiya Zulai?
Na'am. Sannu, sannu da ɗawainiya.
Yawwa. Yawwa.
Ya saka maka da alheri. Ya haƙurin mu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya gafarta mashi. Allah ya ji kansa.
Amin.
Ya kuma naku jikin?
Sannu.
To sannu. To ni yanzu zan fita. Zan je in siyo kayan aiki saboda likita ya gaya min cewa gobe za a yi wa ita Zainab aiki.
Aiki.
Eh. To shine zan yi kin ga ya kamata a siyo kayan tun yanzu a zo a ajiye su kada mu samu wata matsala kuma.
Allah ya saka da alheri. Allah ya sa a yi a sa'a.
Amin amin, ba komi.
Ayyo.
Allah ya sauke, sai na dawo.
Amin amin sai ka.
Sadiya, sai na dawo.
Allah ya saka maka.
Bari je, amin amin, bari je in dawo.
Allah ya saka maka da alheri.
Ki haƙuri Umma.
Allah ya saka maka.
Umma, ki shiru, ki shiru.
Allah ya saka maka.
Yaya? Yaya? Ko aiki za a je a yi mata yanzu?
Ya ka rufe ta ba ca ne ka duba ta ba. Ka duba mana ita.
Likita.
Allah ba rufe ta za ka yi ba, ka duba mana ita.
Ta cika. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah ya duba Sadiya, Allah ya kare ki, Allah ya miki albarka.
Umma, ki shiru Umma.
Dole kuka. Dole kuka. Dole kuka. Allah mu gode maka.
Umma. Ina da kuka.
Allah.
Sanda zuwa. Ina yin lafiya lau. Ya Ba san da ƙoƙari.
Ba komai, ai wannan yi wa kai ne. Kuma sai dai in ce Allah ya ƙara mana haƙuri, amma mun yi babban rashi.
Ba komai, ki yi haƙuri, kin ji ko?
Allah ya ƙara mana haƙurin wa'anda muka rasa. Ita kuma Allah ya tashi kafaɗarta.
Dama abinci na kawo, sai in shiga in duba.
To bismillah, bismillah, shiga tana ciki.
To bari in shiga.
To sai kin fito. Sai kin
Kin tashi? Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Allah ya sauwaƙe.
Ya gidan nan?
To, gidan ne to. Umma, wallahi wata ta takura min sai tsangwama ta take ta yi. Sai dai ta tsangwama ta.
Ayyo Sadiya.
Sai ta tsangwama ta.
Sadiya. Sadiya. Ki yi haƙuri Sadiya. Mahaƙurci mawadaci. Kin ji ko? Dan mai haƙuri ba zai taɓe ba. Kuma ko bayan ba raina ki bi ta. Kar ki yadda ki saɓa musu. Ki duba ki ga halin da muke ciki Sadiya.
Umma, in Allah ya yarda za ki tashi.
Mahaifinki ya rasu. Ga 'yar uwarki ta rasu. Saura ni Sadiya.
Umma, in Allah ya yarda za ki tashi. Za ki dawo. In Allah ya yarda umma za ki tashi, za ki dawo na.
Mahaƙurci mawadaci. Wuya ba ta kisa. In Allah ya yarda Allah zai ɗora ki kan maƙiya. Allah ya kare ki. Allah ya miki albarka. Allah ya albarkace ki Sadiya.
Amin Umma. Amin.
Ki ta haƙuri. Duk wuya duk daɗi. Ki haƙuri Sadiya. Ki haƙuri. Ina gwaggonki ta ƙauye?
Gwaggo tana waje tana sallah.
Duk da tana nan. Tun jiya kike fama da kayan nan Sadiya. Ki je gida ki yi wanka. Ki ci abinci. Sannan ki dawo kin ji ki canja kaya.
To shi kenan Umma. Bari yanzu in wanka in canza. Me kike so in kawo miki?
Fura.
Fura? Shi kenan zan kawo miki fura.
To Sadiya.
Na tafi.
Allah ya kare ki. Allah ya tsare ki. Allah ya miki albarka. Allah ya yarda da albarka ta yake yawo da inda za ki shiga.
Umma, ko in zauna ne?
In kika zauna za ki ji daɗi.
Ai ni ba wai sai an ganni ba. Ba idan kuka zo gidan idan ba da yiwu Hajara mutum na take zuwa. Ba ita take zuwa idan kuka zo idan ba na nan. Ko mata saƙon ko bai hannunta ba shi kenan ba.
Allah ya sa kuɗi ne.
Yawwa. Eh. To na gode. Na gode. Wa alaikum salam. Sadiya?
Baba, ina kwana?
Na gajiya.
Ina
Ya jikin nata kuma?
Da sauƙi dan ma ta tashi.
To alhamdulillah. To Allah ya ƙara lafiya.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Shi kenan shiga ciki.
Annabi ki haƙuri, wallahi Allah ban kula ba.
Haba na mutum.
Kawai ta taka min fa.
Ki da Allah gafara ki.
Dan Allah ki haƙuri, wallahi ban kula ba. Allah.
Idan uwar ki ce ta tsuguna ta haife ki, za ki taka ta idan za ki shige?
Ina ke ina shiga wani matsalar ƙaramin yarinya ne, me yake da miki da ke? Ke je ki je ki da Allah.
Ce a roƙe ka. Allah, gani ina roƙonka. Ya Allah, ka fitar da ni daga cikin wannan bala'i da ka ɗora min. Ya Allah, ina roƙonka ka yaye min wannan masifar da ka ɗora min ya Allah. Ya Allah, kai ka ce a roƙe ka. Allah, ka yaye min wannan bala'i na baƙar wannan mata.
Ni na gaya miki abin da yake damu. Wannan saƙon da za a kawo. Idan ina jin shi ne ma ba shi na ƙara kuma ba. Ba shi ba ne. Hello? Eh, ni ne. Na?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilaihi raji'un. Yanzu kenan? Inna lillahi wa inna. To shikenan, to ga mu nan, ga mu to yanzu. Eh. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ke Sadiya? Sadiya?
Na?
Zo. Zo zo mu koma ci asibiti. Sai ki sai mu dawo kuma. Zo mu je Sadiya, yau dago kafa.
Za ta yi min wanke-wanke kuma ka tafi da ita? Ke Sadiya?
Idan nan unguwar ne.
Eh, ni yar anguwan ne.
A nan kike?
Eh.
Da Allah ko kin san masu gidanta?
Wani gida?
Wannan da aka sa kwaɗo, ga an sa kwaɗo a nan.
Nan?
Eh.
Eh, na san su.
Na zo ne kuma sai na ga an sa kwaɗo.
Eh, sun yi tafiya.
Ok, sun yi tafiya. Ina suka je ne da Allah?
Sun yi accident, gaba ɗayansu sun mutu.
Me? Sun yi accident?
Gaba ɗayansu sun mutu.
Ki ne ka gidan fa nake faɗa mun ne.
Eh, nan gidan. Eh, gidan su Sadiya ne. Ba 'yar uwan Zainab ba?
Gidan Sadiya fa.
Eh, gidan su Sadiya. Lafiya?
Ke kin tabbatar da abin da ke faɗa?
Gaskiya ne. Akwai taimakon da zan ma?
Ah.
To, sai an jima.
Allah ya ji kanki Sadiya. Allah ya gafarta miki. Wato kullum a rayuwa abin da ake nema mutum ya tsaya tsayin daka ya kula da tsarin da zai bi wanda ya kai shi ga waraka. Ina so ne yi miki magana akan wani yarinya Sadiya. Wannan yarinya mareniya ce.
Haka.
Kuma dukkaninmu ta riga ta zama amana a gurinmu mu yi mata riko irin na aminci domin mu samu mu kai ga tsira ranar gobe kiyama. Ke na kula da cewa duk inda ake gaya miki abin da ya kamata a yi, ke kuma ba nan haka ne kike ba, inda shari'a ta ke ba nan kike ba. To da haka ina ja miki kunne, ina yi miki kashedi akan ki kula da amana da muka karɓa ta wannan yarinya. Ba sai na gaya miki ba, wannan yarinya sanin kanki ne, ba yarki bace, ni ma ba yata bace, amma yar dan uwana ce wanda yake jini na. Yanzu kuma saboda ina son riƙe amana na karɓe ta zama yar gidan nan. Saboda haka ki kula da kyau, ki kuma riƙe amana kamar yadda ni ina mijinki na ajiye ki a gidan nan. Ni na yadda cewa zan riƙe wannan amana, to ki ma ki kula ki riƙe wannan amana. Kin ji abin da zan gaya miki.
Allahu akbar. Ya yi daidai. Na fahimci dai akan wannan. Banza wofi sha-sha-sha, sakarai sususu, kwandon shara, karabiti, jan karas. Akan ta duk kake wannan fifikala. Kake neman ka ba mun doka akan Sadiya a gidan nan. Baka gama mun doka akan duk sauran kayan da ke cikin gidan nan ba, saboda ita ce shafaffiya da mai, to ba zai yiwu ba.
Kin gama? Eh, tunda kin ce mai gidan ba? Ta ba zai yi wanda kin ce mai gidan ba? To bari ga miki ji. Ko ki yarda ko kar ki yarda, ya mayu ya gama yarinya kuma na kawo ta gida na ajiye ta. Wani shashanci ne har ki tashi kina wani fuka, kina wani magana wani wai yayan nawa. Yan uwa na ce fa uwa ɗaya uba ɗaya. Ai da sai ki fito fili inda gidan kin isa kalmar da kika faɗa kan yarinya ni ki faɗa a kaina, tunda abin da kike nufi kenan.
A yi rina na to wai ka zan gaya maka wannan yarinyar Little ina ce ita ƴar ɗan uwana ce, ita ma mutum ce a gidan nan.
To ita ɗan uwanki ce nan gidanki ne?
Duk ba ka samun dama ka so ka dinga mara musu ba, a'a sai wannan karan kaɗa miya. Eh, hancin gauta kiɗan ka na jiyo ita kake damuwa kanta ƴan riko.
To na gaya miki. Ko ki kula ko kar Allah sa ki kula, yarinya na kawo ta gida na ajiye kuma ni zan riƙe amana kamar da na alƙawari. In kin ga dama ki riƙe, idan ba ki ga dama ba kuma dole bukar da kike yi to ki da abin da yake da zaki, abin da ya same ki biyo baya kin cika shawo. Mu zuba da ke muka yi. Mu zuba da ke muka yi.
Haye. Ayyuyi na yi ba shakka. Yayi. To shikenan. Mu zuba duk muna cikin gidan da ita zan ga idan ko aure ta ba za ta yi ka daidai. Ba shakka. To idan mutum ya isa ya dan hada kayan sai koma gidan ubansa.
Dan nan ba gidan ubanta ba ne. Cin arziki ta zo yi nan gidan. Kuma mu zuba ba zan daina abin da nake a cikin gidan nan akan Sadiya ba. Kuma amana ban riƙe ba dan ni ba ne ka ba ita ba. Kai aka ba ni da amana, kai za ka riƙe ta amana. Dan ni ba baiwa bace. Ba a kani gidan don dinga riƙon amana ba ne. Na zo zaman aure ne kawai. Little, me za mu dafa a gidan nan yau?
Yau? Mu dafa farfesun kaza.
To shikenan, ki je ki gaya danja ɗinku ki ce na ce in je ne ya dafa mana kaza yanzu yanzu a kawo mana.
To ai na ga ya fita.
Ina yana ganin kaza zai fita? Je ki gaya mishi.
Kuna yi wani ko ita da mun eh? Sai ki tashi ne.
Haba yaya, ba gidan ka ba ne.
Shi mana. Ana tashi yau kin ci kowa kin ba eh? Ki tashi mata ciki wai ko?
Ya haƙuri.
Kai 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 kai, sai kawai sani.
Ya Alhaji.
Ne ce ka saki zan?
Ya Alhaji, ta yi laifi ne, ni kuma ni ya kamata in hukunta ta.
A hayaniya ne nake ji.
Wannan mutum shi yara. Ka saka mata ne a ji.
Hashim, sake ta, saka mata zani.
Ta.
Kyale ta dan Allah ka shafa maka kashin kaji. Tashi, tashi ka tafi ɗakin ka. Tashi, ya a hankali za ka faɗi ma. Ya a hankali.
Kar ku samu gilas ba. Kar ku samu gilas, kar ku samu gilas.
Ya a hankali. Tashi. Mu je za ka faɗi, mu je a hankali.
To da ce da Allah.
Sai ya
Kai, in ka shiga mun daki, wallahi ka ba ka shiga mun daki.
Ba Alhaji, a hankali za ka yi mishi dan.
Na'am.
Kar ya faɗi mata jikin shi ake tukuna, kana da yadda yake da
Ki wani ki kawo mutane amai. Kai kai zai mutane amai, ka kawo mutane amai.
Kakkai amai. Yo Allah.
Ki wani za ce ko?
Ni tsoro nake ma kai faɗi ya karye wallahi. Ita ko wannan munafukan algungumar wallahi Alhaji daga cewa za ta je makota. Shi kenan ta zauna har 12 dare. Ni ban san inda ta tafi ba. In magana ta ce zafi.
Ke, tashi daga tashi tashi, bai faru ne wai?
Wallahi mutum ce ta ce za mu goge mata takalminta. Ta tashe ni da daddare ta ce in goge mata takalmi, wai gobe za ta mata asuba da shi.
Ƙarya kike yi. Gyaran goge takalmi in ji wani ɗan banza. Ta gama nan fa dama a nan fa suke da jakan nan. A wani haka kika fake? A nan ba ta samu takalmin kika zaki mata sharri ki ce ta sa ki guga takalmi? Wallahi a nan suke dama. Munafuka algunguma. Ana riƙe mutum tsakani da Allah amma sai kun kai mutum makura. Wallahi sake kika samu Allah shi isa. Na riƙe ki tsakani da Allah kamar ƴar ciki na, amma abin da kika ga dama kike a gidan nan dan kin ga Alhaji baya magana.
Shikenan, shikenan ciki. Na san duk na san abin da kai ki damu kwanta ta hankalinki. Tashi ki tafi ɗaki ki kwanta, sai ki kwanta a ɗaki. Ɗaki ki kwanta.
Munafuka algunguma. Mai bakar kafa. Tauraruwa mai wutsiya wadda ganin ki ba alheri ba. Ina so ki cewa ki bar yin murna karanki ya kama nama. Ina dan zaki ya kama bai sani ba. Sannan abu na biyu, bar ganin kin sha, wallahi ramin kura kika fada. Magana ta uku ita ce idan ke ruwa ce kin tadda sakaina a nan gurin. Abin da nake so da ke yanzu bala'i da masifa irin nawa a gidan nan. Wallahi tallahi sai ya sa da kafar kin gudu. Sai kin gwammace kin tafi kan titi kin je kina bara kina kwana a titi. Ya fiye miki kwana cikin gidan nan. Abin da nake so da ke yanzu, ki je ki bawa fulawar ruwa. Idan kin gama kuma a hau sama, a je a ɗebi wanke wanke a wanke, a shara, a gyara min ɗaki. Wallahi wallahi kin gamu da bala'i. Idan kuma kin ƙi ji ba za ki ƙi gani ba. Dan ki mu wanke wanke.
Wannan mata Gaya miki, Safiya da kyar ta kwaci kanta a gurinta saboda mummunan hali ne da wannan mata. Amma abin da nake so in baki shawara, duk da iyayenki, mahaifiyarki ta miki nasiha, ki haƙura ki bi maganganunta, bin na gaba bin Allah. Kin gane? Sai ka ki haƙuri da halinta har Allah ya baki ke ma yanda za ki je ki karɓi yancin kanki. Ki haƙuri da halinta saboda wallahi mace ce mai mummunan hali.
Shikenan, na gode. Idan Allah ya yarda na ɗauki shawarar da kika bani. Ki taya ni da addu'a.
Ba komai, mutum ki da addu'a, Allah ya shige mana gaba kuma Allah ya kare mana sharrin mahassada. Duk mugu yake nema ya shiga da al'amarinka sai dai addu'a.
Shikenan, ni ma na gode. Ki bambancin gayan fura da na gumba. Gayan fura sai an turara shi sannan a kirɓa ta, a mulmula ta, a baɗe ta da garin bulbulu. Ba da ruwa kaɗai ake dama ta don biyan buƙatar wannan lokacin. Saboda haka wannan shine bambancin ɗan gida da agola.
Ni ya game da Musa a jani a nesa, idan mutum ya matso kusa da ni ya ci ubansa.